Ya zama wajibi mu faɗa ma kanmu gaskiya, kuma duk abin da muka gani na gyara wanda ya shafi harkar mu ta ba da magani mai magana a kai. Ba wai ya zama wajibi ba ne, ba kuma an halatta maka ba ne. Idan ya zamanto za ka yi tallan magani ko za ki tallan magani sai kin yi ƙarya. Ba magani kaɗai ba, duk harkar da kake, duk kasuwancin da kake yi, idan ya zamanto akwai ƙarya a ciki, to Allah subhanahu wata'ala ba zai sa maka albarka ba, kuma zai cire albarka a cikin da kake, sannan abubuwan da kake ba za ka taɓa ganin fa'idarsu ba. Ya kamata ka faɗi gaskiya, ba zuzutawa ba. Ka koɗa kayanka ka ce mai kyau ne, ka koɗa abin siyarwa ka ce mai kyau ne, har in ka san mai kyau ne, wannan ba laifi ba ne. Amma abin da ba a so shine wajen koɗawar ka zo ka zuzzuba ƙarya a ciki, abin da ba shi ba ne ka yi, sannan kuma abin da ba ka da ilimi a kai ka faɗa domin kana neman kasuwa. Wannan ba daidai ba ne. Zan yi magana ne akan abin da ya shafi gyaran nono na mata. Da farkon fari, kafin na kai ga bayanin da nake so in yi ga 'yan uwanmu mata da maza masu sana'ar magani, shine farko shine ke wadda kike siyan gyaran maganin gyaran nono, akwai matakai guda huɗu wanda zan lissafa, sai ki duba ki gani a ciki a wani aji kike, domin sau da yawa wasu za su ce suna ta siyan maganin kuma ba abin da yake musu. Na farko shine duk matar da take neman gyaran nono, shi nono halitta ne kamar yadda ake halitta kowane ɓangaren jiki a jikin ɗan adam. Kowace mace da kuma irin halittar da Allah ya yi mata. Saboda haka akwai wadda za ta fara gyaran nono a cikin sati ɗaya, sati 2 ta samu abin da take so. Akwai kuma wadda ba za ta samu ba sai ta yi wata, akwai wadda za ta yi wata 2. To a lura da waɗannan abubuwa da zan lissafa. Na farko, shi nono abu ne wanda halittacce ne. Wata ko bata shayar ba ko bata yi aure ba, yanayin halittar jikinta nononta zai kwanta. Ya danganta ga yanayin lokacin fitowarsa da daɗewarsa da kuma yanayin yadda take mu'amalantarsa, sa masa riga ko kuma ɗaurin ƙirji. Sannan mai jiki ce ko siririya ce, ya danganta. Za ka ga nononta ya zube, wannan ɗabi'a ce, in dai har ya fito ɗin zai iya zubewa. Akwai wannan. Na biyu, akwai waɗanda suke da cututtuka, kama daga ciwon suga, ciwon hawan jini, za ka ga wani lokaci yana tasirantuwa ta lalacewar nononsu. Waɗannan mutane za ga su ma wani lokaci sukan ce sukan yi magani ba sa dacewa. Abu na uku, akwai wadda ita kuma ba wai ciwo ba ne, yanayin rayuwa na yau da kullum, ba ta samun ingantaccen wato abinci mai gina jiki, wato abinci yau in an ci da safe ƙila sai dare. To wannan ma ita ma gaskiyar magana ba lallai ba ne in dai ta yi amfani da maganin nono ya mata, saboda ba ingantaccen abinci a jikinta mai gina jiki. To wannan ko da ta yi amfani da shi, ita ma za ka ga ba lallai a samu yadda ake so ba. Sai na huɗu, wadda ita
Wato tunani, yani.
Wadda ita mata ce wadda take ba wato hankalinta ne ba a kwance yake ba faɗan kawai. Mace ce wadda take cikin wani irin hali, cikin wani irin yanayi wanda hankalinta ba a kwance yake ba. So duk mutumin da hankalin shi ba a kwance yake ba, to za ga yana fuskantar rama, yana kuma motsewa.
Ke fuskantar rama da motsewa, haka zalika nononta zai riƙa motsewa, ba za ta samu yani.
So ba, saboda nonon sun riga sun yamutse, sannan ga rashin kwanciyar hankali, ga tunani da ya mata yawa. To wannan shi ma zai iya ba da nasabar da cewa ba za ta samu biyan buƙatarta ba. Wannan a taƙaice kenan. Sannan abu na ƙarshe da nake so in bayani a nan shine a maganin girman nono ya danganta ga irin kowane irin magani. Akwai maganin da yake buƙatar adadi, adadi, sai kin yi adadi kaza. To wanda ya baki maganin, kina da buƙatar ƙarin bayani a wajen shi, adadi na wanda ya kamata in yi amfani da shi domin yi min amfani. Idan ya zama to kawai za a sha ne ɗan lokaci, kuma an ƙara samu a sha lokaci, ba zai tasiri ba. Yanzu kamar namu mu da muke bayarwa, in dai har mace ta wuce shekara 30, to wata 2 za ta yi tana magani, yana da adadi. Amma ƙasa da wannan na wata 1 ne. Sannan ƙarin bayani game da abin da zan yi magana akan masu da magani, musamman na gyaran nono. Wasu za su ce wai idan zaki aure ko zaki kaza, ya kamata a gaya ma miji ga halin da kike ciki. Wannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da yake hana zamantakewa aure. Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai abubuwan da suke buƙatar bayani.
Wanda Musulunci ya tanada da kiwon lafiya. Akwai abubuwan da ba sa buƙatar bayani wanda shari'a bata yadda da shi ba, kuma kiwon lafiya ma ba lallai ba ne sai an yi bayani a kansu. Waɗannan abubuwa ne wanda za ku biyo ni a bidiyo na na biyu, zan gaya muku sala-sala abubuwan da ke a matsayinki na budurwa da kuma iyayenki za ku gaya ma mai neman aurenki ga abin da kike da shi wanda za a jawo hankalin shi a kai domin kar a yi auren ya ce an yaudare shi. Akwai abubuwan da ba a faɗa. Waɗannan ku biyo mu kashi na biyu insha Allahu za ku ji bayani saboda bidiyon kai ya tsawo.